To masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana da kuma saduwa da ku a cikin rahotannin da muke kawo muku dangane da zaman da kotun sauraron ƙorafe-ƙorafe na zaɓen gwamna da kuma 'yan majalisa wanda a halin yanzu ake yi a jihar Sokoto. Bayan fitowa kotun ne sai muka tuntuɓi Barista Abdulrashid Haruna, tsohon mai ba gwamnan Zamfara shawara akan harkokin shari'a, domin jin irin abubuwan da aka tattauna. Ga kuma bayanin da ya muna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma Tambari, kamar yadda ka sani, wannan kotu mai zama a Sokoto ta zauna kuma an fara sauraren abubuwan da suke faruwa dangane da shari'u da dama. Kamar yadda ka sani, akwai kotu wadda ita ke da alhakin sauraren ƙorafe-ƙorafe ko kuma ƙararrakin da aka shigar daga zaɓen gwamna. Akwai kuma wadda aka ita ma yi wadda za ta saurari ƙorafe-ƙorafen da suka taso akan zaɓen 'yan majalisa, kama daga sanatoci, 'yan majalisar wakilai da kuma 'yan majalisar dokoki na jiha. To alhamdulillahi, kamar su waɗannan kotuna na sauraren ƙorafe-ƙorafen 'yan majalisa, su ayyukansu sun riga sun yi nisa, domin yanzu haka akwai waɗanda an riga an kai mataki na an gama sauraren shaidu na kowane ɓangare. Akwai waɗanda ma har sun yi abin da ake ce ma adoption of final address, wato sun yi, ya zan ce ne? Sun saurari yawa jawabai na ƙarshe waɗanda daga su dai sai wato yanke hukunci. Amma ita ainihin kotun sauraren ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamna, ita bata kai wannan mataki ba. Don yanzu haka ranar Litinin ɗin nan da ta wuce, jiya kenan, a ranar ne suka ba da rahoton zaman da aka yi na kusan kwana 10 wanda ake tsare-tsaren yadda za a gudanar da ita ainihin wannan shari'a tun daga farko har ƙarshe, wanda ake ce ma pre-hearing session. Kuma in Allah ya yarda an sa ranar Juma'a 23 ga wannan wata domin fara sauraren shaidu daga waɗanda suka shigar da ƙara. To so far dai abin da ke faruwa kenan a halin yanzu.
Wato duk ba a kai ƙarshen da muka ta gani ga yanar gizo cewa za a yanke, za a yi mi duk.
A'a, to ai ko farawa ba a yi ba. Ka san sai an saurari shaidu na kowane ɓangare sannan kotu za ta duba ta ga wane ne ya yi ƙwarin hujja da ƙarfin hujja har ta yanke hukunci. Yanzu ba a ko fara sauraren shaidu ba. Saɓanin abin da kake gani yana ta yawo a yanar gizo, wayannan su ce kaza, wayannan su ce kaza. To ina sa ran suna magana ne akan sauran kotuna, da yake kotunan gaba ɗaya duka guda uku suna zama ne a haraba guda, kuma suna za kowace kotu tana ainihin gudanar da shari'un da ke gabanta. Amma ita dai ta gwamna, ranar Juma'a 23 ga wata in Allah ya kai mana rai za a fara sauraren shaidun waɗanda suka shigar da ƙara.
Masha Allah. Barista Abdulrashid Haruna kenan, tsohon mai ba gwamnan Zamfara shawara akan harkokin shari'a, muka tattauna da shi daga nan birnin Sokoto. Mun gode.
To, assalamu alaikum.